Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya samu mai kawarwa.
Rahmanir Rahim abu kashi na huɗu. Anwar ya ji daɗin wannan magana sosai ta Nasrin. Shi ɗai Na'im bai gane me suke nufi ba. To dama an fasa auren ne? Bai tambaya ba dai kam. Ya yi shiru. Anwar ya ce za ku iya tafiya da komai ƙalau, sai dai sai ɗau zai yi kamar awa 6 ko 7 yana ɓaci kafin ya farka. Cikin mamakin al'amarin Na'im ya ce to amma zan kai Nasirin gida sai na zo ƙarfe 10 mu tafi da shi ɗin. Ya dama ka bar shi kawai, ni zan dawo da shi idan zan wuce gida, dan zan tashi 11 sai mu taho. To ba komai ya Anwar, mun gode, sai kun dawo, Allah ya bashi lafiya. Ƙarfe 11:30 Imran ya farka da sunan Nasirin Stan. Anwar da ke tsaye a kansa ya ce to Romeo ta yarda za ta aure ka, sai ka yi wa mutane shiru ko ita ta kawo ka ma nan. Wallahi Imran ka bani mamaki, yanzu a ce shaye-shaye ƙarfi da yaji har ka je ka sha abin da zai nemi hallaka maka tunani. Wani ne fa ya buge ka, wai kuka yi karo a mota, ya saka motar shi ya kai na gidansa, shine ya kira su Na'im da Nasirin suka kawo ka nan. Cikin zaro ido Imran ya ce Na'im da Nasirin kuma? Amma dai su Umma ba su sani ba ko? Ba su sani ba, yaran sun yi hankali, kai tsaye nan suka kawo ka kawai. Dan Allah ka kiyaye gaba, ba komai ne kake so kake samu ba. Yanzu idan Nasirin ta mutu ya za ka yi? Rantsa idanu kawai yayi domin kamar ya soka masa mashi haka ya ji. Ka tashi mu wuce, ni kam in sauke ka. Miƙewa Imran ne sannan ya ce wai Anwar da gaske Nasirin ta sauko? Sosai ma kuwa, ka bari Anwar ya bashi tas sannan ya gaya masa irin nadamar da ta yi. To haka fa aka ci gaba da shirye-shiryen biki domin abin na gida ne ba wani hayaniya. Saura sati 2 biki aka fara gyaran amarya. Sosai take shan kyau, shi ma Imran ya ɗago da jikinsa sosai. Cikin iyayensu babu wanda ya san abin da ya faru. Shirye-shirye sun kakama, an gama shiri, rana kawai ake jira. Rana ba ta ƙarya. Yau ne aka ɗaura auren Nasirin da Imran akan sadaki ₦100,000 lakadan. Babu wani bidi'a da aka shirya, sai kai amarya da za a yi, ba su shirya wani bidi'a ba, komai nasa tsari, sai kuɗin da suke kuka kawai da kaji sun ci ubansu. Wuƙa kawai kawai ake saka musu ana yankawa. Abin sha katan katan. Da yamma aka shirya Nasirin inda ta sha nasiha over, sannan aka wuce da ita gidan abin soyuwarta Imran. Ranar garin ciki ne gare su, musamman Imran da yake jin babu da shi duk faɗin duniya. Bayan watsewar jama'a Imran ya shigo shi kaɗai ne, babu wani abokinsa. Bayan sunnoni da suka bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi sallama suka ci abinci, sai kuma babbar sunna ta biyo baya. Idan aka ce farin ciki to farin ciki da Imran yake ciki baya misaltuwa. Kwana yana furta Allah ya miki albarka Angel. Ita kuwa Nasirin sai hawaye da 'yan majina. To haka suka kwashe sati ana kan yin jin gajiyar amarci. Komai Imran ke yi wa Nasirin, abinci komai nasu tare. Ana cikin wannan ne kuma Imran ya samo mata tsohuwa mai taya ta aiki. Lokacin suna da wata 5 da Imran. Babu tsohuwa ce mai kimanin shekaru 6, wanke-wanke kawai take wa Nasirin. Idan ta yi girki ta gama sai abin da ba a rasa ba. Soyayya ko a gaban waye Imran da Nasirin ba sa shayin gwada wa juna. Yadda suke suna bar haƙƙinta. Bana na shan kallo sosai. Yau kimanin watan 6 da Imran babu baba ta fira gidan wata 'yar uwarta da take zuwa Imran wajen aiki. Nasirin bayan ta gama girki ta yi wanka ta saka kayanta masu ɗaukar hankali ta sha turare. Kwanakin da haka take jin ta sukuku da ta zauna sai bacci. Wannan dalilin yasa ta ɗauko laptop ɗin Imran ta wuce kan gadonta. Lokacin ƙarfe 6 na yamma Imran ya kusa dawowa aiki. Tana cikin kallo wani bacci mai ɗan karen daɗi ya kwashe ta. Ƙarfe 6:30 Imran ya shigo, kai tsaye fat ɗin shi ya wuce saboda ya gaji sosai. Ya fi son ya yi wanka kafin Nasirin ta gan shi. Ina Nasirin bacci ta take haikan ba ita tashi farkawa ba sai da aka yi isha. Da sauri ta farka tana salati, ta kalli agogon bango ƙarfe 8 saura. Cikin zuciyarta take rai to shin ya Imran bai dawo ba ne? Da sauri ta tashi ta fito falo. Yana zaune akan kujera, fuskar shi kamar za ta kama da wuta, idanun shi jawur, jijiyoyin kansa duk sun miƙe. Da gudu ta kansa tana faɗin ya. Kafin ta ƙaraso ya daka mata tsawa da ta saka ta sandarewa. Cikin tsananin fushi ya ce idan kika doso ni sai na hallaka ki. Nasirin sai na miki abin da ba za ki taɓa mantawa ba. Ki matsa a gabana ko na saka bindiga na harbe ki. Ƙwaƙwalwar ki kanki ta fashe. Wawiya kawai, dabba wacce bata san me take ba. Ki ɓace min da gani na ce. Ya ƙarasa maganar cikin tsawa. Da gudu babu shiri ta yi ɗaki tana fashewa da wani mahaukacin kuka. Da kallon banza ya bi ta sannan ya furta fuck you. Mun dawo labari. Hawayen fuskarta ta share ta gama tunanin ta sam bata wani abu na kirki da zai jawo mata wannan tsanan daga Imran ba. Abu ɗaya ne cikin tunaninta da ta ga bata yi daidai ba, shine lokacin da aka ce Imran ba zai haihu ba da ta juya mishi baya. To ko shine abin da yasa yake mata haka, ko ramuwar ce bai tashi ba sai yanzu. Amma ba zai mata uzuri ba, ai akwai yarinta kuma ma ta yi nadama. Wata zuciyar ta ce Nasirin Imran ba zai mani wannan wulaƙancin akan ɗan wannan abin ba. Akwai wani abu, ki tunani ki ga mai kika yi masa, mai kika yi wadda baya so. Ko.
Kuka kawai ta fashe da shi saboda zuciyarta ta gagara ɗaukan wannan al'amari. Shekarunta ba su kai su ringa riskar wannan abubuwan ba. Ya salam, ina za ta saka kanta? Ko dai Umma za ta gaya wa ni? To amma ga abin da Imran ya ce, karki na dangi duka su tsane ta. To amma ni na san ban yi komai ba. Laifin mai nai da Imran zai ringa min wannan hukuncin? Na shiga uku, ta faɗin a fili tana shaccawayen idonta. Kwana da sin tai tana juyi da birgima, ta rasa inda za ta soma rayuwarta ta yi ji sanyi. Washe gari ma haka ta tashi sakoko, duk jikinta babu daɗi. Dama tana fama da mugun zazzaɓin dare da ciwon kai. To gashi damuwa ta ƙara mata, gashi ba ta don cin abinci. Ba ta gajiya ba, tun asuba ta shiga kicin ta wanke wanke, ta yi blending nashi da kafa kawai, ta yi maimai mai rai da motsi, ta yi sauce na albasa da ya ji hanta har ya bonu. Kayan abincin gidan ma har sun kusa karewa, shinkafa kam, su doya, indomi kawai, su Maggi, amma su hanta, tumatir, kayan miya dai duk sun kusa karewa, dama na 2 weeks yake saya. Haka ta gama komai ta koma ta watsa wanka na gani na faɗa, sannan ta fito lokacin 8 na safe. Daidai lokacin Imran ya fito cikin kyakkyawan shiga, yayi kyau matuƙa, da ka gan shi ka ga young billionaire, sai kamshi yake. Cikin haɗa kalmomin bakinta a hankali ta matso kusa da shi, yana ƙarasa saka agogon shi ta ce, "Yaya, ina kwana?" Ko kallon ta bai yi ba, idan kujerar da ke falon ta amsa, to Imran ya ansa wa Nasirin. Shiru ta yi sannan ta ce, "Yaya, abinci a dining." Cikin masifa da bala'i ya juyo ya ce, "Ba zan ci ba, na ce ba zan ci ba, zan gina ya miki sharaɗi daga yau a gidan nan, idan kika sake min magana sai na miki dukan kawo wuƙa wallahi. Kar ki sake kula ni, duk abin da kika ga dama ki je ki, rayuwar ki ce, amma ni Imran na sallama ki. Nasirin, baki da wani amfani cikin rayuwata, na gaya miki wawuya kawai." Yana gama faɗan haka ya ɗau briefcase nashi yayi waje. Wani ihu Nasirin ta saka ta faɗi akan lallausan kafet da ke falon tana rusa kuka. Abin mamaki ko hawaye babu, ashe idan tashin hankali yayi tashin hankali kukan ma kasa yi ake. Idan kaga kana kuka to daɗi ne yayi yawa ba wahala ba. Sai da suka yi azahar tana kwance a wajen kafin ta miƙe ta koma ɗaki. Sallah ta yi sannan ta yi ta addu'a tana yabo da kirari ga mahalicci ya kawo mata ɗauki. Sosai cikin ta ke ciwo sosai, ba ta da lafiya ainun. Gashi ta ba babbar waya ba, ƙarama ce, balle ta yi kallo ko wani abu. Tun suna gida aka ce kowa sai ta yi aure a bata waya. Ƙaramar wayar ta ɗauka ta kira Umma. Bayan sun gama gaisa Umma ta ce, "Ya na ji ki haka, baki da lafiya ne?" Cikin basarwa da haɗiye kuka Nasirin ta ce, "Umma, bani da lafiya, ciki ne ke ciwo." "Subhanallah, sannu, tun yaushe? Kin je asibiti ne?" cewar Umma. "A'a," Nasirin ta amsa. "To me ya faru ya barki a gida?" "A'a Umma, likita ya zo ya duba ni fa." "Ayya, sannu. To dama Umma, yayi Imran ne ya ce na kira ki, wai Basma ta zo ta taya ni zama kafin na samu sauƙi. Ayyuka sun yawa a kamfani, baya samun zama, za ta taimaka min da wani abu." "A to ba damuwa, bari Basman ta zo yanzu, ba komai ai tunda baki da lafiya ne." "To Umma, na gode," cewar Nasirin tana kashe wayar. Ba jimawa sai ga kiran direban gida ya kawo Basma da kayanta kala wajen 5. A kwance a kujera ta samu Nasirin ta sha kuka ta ƙoshi. Cikin tashin hankali Basma ta ce, "Waye waya ciwon cikin ne? Yaya yana gani bai kai ki asibiti ba?" Cikin kuka Nasirin ta rungume Basma sannan ta ce, "Basma, duk duniya bani da kamar ki, bani da wata 'yar uwa da zan nuna na ce wannan ce ta sa bayan ki. Ina cikin tashin hankali Basma, ina cikin damuwa. Dan gaya miki damuwa ta, amma ina roƙon ki alfarma da ko mutuwa zan yi kar ki gaya su Umma abin da ke faruwa." Cikin tashin hankali Basma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa ne Nasirin?" Cikin kuka Nasirin ta kwashe komai da ke faruwa tsakaninta da Imran ta gaya wa Basma. Cikin tashin hankali Basma ta ringa salati sannan ta ce, "Nasirin, anya ba aljanu ba ne da yaya kuwa? To ko dai asiri aka yi masa?" Cikin kuka Nasirin ta ce, "Basma, babu wani asiri, wulaƙanci ne kawai da tozarci yake fama da shi. Wa zai masa asiri? Wa ya damu da shi da zai masa asiri Basma?" Basma ta ce, "Ni dai wallahi ina zargin 'yar aikin ku baban nan." Kukan Nasirin ne ya tsaya can sannan ta ce, "Haka ne kuma Basma, to amma akan me bana za ta shiga tsakanina da ya Imran? Mai muka tare mata?" Ta ƙarasa zancen cikin kuka. Basma sai haka ta yi ta aikin lallashi, amma ina, nan da nan jikin Nasirin ya ɗau zafi, kuma ta bari a kira wani a gida ta ƙi yarda. Daga baya kuma ta fara kila amai na ruwa kawai da cornflakes. A hankali Basma idan ya dubu ya tashi, ita ma kukan ta saka, sai can magariba sannan abin ya lafa, ta ɗan ji sauƙi sosai. Haka suka yi ta zaman falo inda Basma ta yi abinci ta sa Nasirin, dole sai da ta ci kaɗan amma haka ya dawo. Ƙarfe 9 na yi Basma ta ce, "Ni bari in je na kwanta, na san ya kusa dawowa yanzu, ki ci gaba da haƙuri, ni dama kin san fa ba shiri muke da shi ba, yau ba za mu iya yin ƙwatacciya ne ni da shi." "To Basma, sai na shigo," cewar Nasirin da ke kwance kan makeken kujerar ɗakin.
Ƙarfe 10 zuwa 11, 12, tun Nasirin na ganin abin a matsayin wasa har ya dawo mata almara. Har wannan lokacin Imran bai dawo ba, jiran shi take yi. Ai ƙarfe 1:15 sai gashi aka buɗe masa gareji ya shigo. Tashi ta yi ta zauna tana jiran shigowarsa. Basma da ke laɓe a bayan labule tana ganin komai. Yana shigowa Nasirin ta miƙe tana faɗin ya, kafin ta ƙarasa ya ce, wai ke kam wace irin haka ce, ƙwaƙwalwarki ba ta ɗaukan abu ne? Amma kamar ɗazu da zan fita na gaya miki ba na son ki ƙara min magana. Anya haka ko ba a yi ba? Tambayar ki nake. Ya ƙarasa magana cikin tsawa. Cikin ɓarin jiki da ƙwacewar hawaye Nasirin ta ce, an yi haka yaya, ka yi haƙuri, na ga baka dawo da wuri ba ne. Kafin ta ƙarasa ya ce, au gadi na ma kenan kike? Iye, na ce gadi na kike. To ban dawo ba Nasirin, abin da kike ne a cikin gida ni ba zan iya ba, na fita waje domin na yi shi saboda bani da tsaurin ido irin naki. Zina na je yi Nasirin, kin ji daɗi na gaya miki free ko? Yana ƙarasa faɗin haka ya wuce ɗakinsa kawai. Nasirin da ta ji wani azababben nauyi a kanta, wato Imran zina yake zarginta da shi kenan. A wajen ta faɗi sumammiya babu numfashi. Da gudu Basma ta fito tana zunduma kuka, ganin ƴan uwarta kwance babu numfashi. Da gudu ta koma ɗaki ta ɗauki ƙaramar wayarta, kai tsaye Na'im ta kira, yana ɗauka cikin kuma ta ce, yaya Na'im, ka ɗauko Ummu ku taho. Ya Imran ya kashe Nasirin. What? Na'im ya faɗa yana miƙewa tare da neman jallabiyar shi a tare. Da sauri ya ɗauko ya fita, bai tsaya bin ta kan part ɗin mahaifin Nasirin ba, ya wuce part ɗin mahaifiyarsa da mahaifinsa. Sosai yake knocking cikin tashin hankali. Baba Nura ya zo yana faɗin, wane ne? Cikin rawan murya kamar mai shirin yin kuka Na'im ya ce, ba Na'im ne. Yanzu Basma ta kira ni, Imran ya kashe Nasirin. Cikin wani matsanancin tashin hankali Nura ya buɗe ƙofa yana faɗin, giya ka shawo ne? Kafin Na'im ya amsa wayar hannunsa ta fara ƙara Basma ce. Kafin ya ɗauka ba Nura ya wabce wayar ya ɗaga yana faɗin, Basma, menene? Ikon kuka ta ce, Baba, yaya Imran ne ya kashe. Kafin ta ƙarasa Baba Nura ya kashe wayar yana salati. Nan Ummi ta far kuka jikinta na ɓari don tana kusa da Baba Nura ta ji komai. Komawa ta yi ta ɗauko mayafi ta ɗaura kan doguwar riga da kuma zanen da ke jikinta ta ce, kai na gidan Imran Na'im. Da sauri ya juya ya tada mota, Ummi ta zo ta shiga ba Nura ma. Haka suka wuce gidan Imran hankulansu a tashe. Suna zuwa Na'im ya danna hon, mai gadi da ke sharar bacci ya taso a guje ya leƙa, ganin Na'im na ƙoƙarin fitowa ya saka shi wangale gate ɗin. Da gudu Na'im ya shiga gidan. Ba wani ɓata lokaci suka shiga falon. Nasirin na kwance kamar gawa. Basma na rungume da ita tana ta shakar kuka. Suna shiga Baba Nura yayi kan Basma yana kiran Nasirin. Nasirin amma ko motsi ba ta yi. Kinkimar ta kawai yayi fitar da sassarfa yana kiran Nasirin, Nasirin. A mota ya saka ta su ma suka shiga sai asibiti. Daidai lokacin Imran ya fito daga wanka ya ji buɗe gate ɗin, don haka ya fito yake tambayar mai gadi. A zaton sa ma Nasirin ce ta fice daga gidan. Mai gadin ya tambaya, nan take ya gaya masa cikin tashin hankali. Ai mahaifinsa ne ya fito da amarya a sume ya saka ta a mota da mahaifiyarsa da ƙanina Na'im. Salati huɗu ya fara yana maimaita a sume kuma Malam Lawan. Eh, ranka ya daɗe. A sume ya ɗauko ta kamar gawa. Cikin tashin hankali Imran ya koma cikin wayarsa ya ɗauka ya shiga kiran Na'im, tana ta ringing ba a ɗauka ba. Ya ma rasa inda zai tsoma ransa. Alhaji Nura kai tsaye asibiti ya wuce da su cikin tashin hankali. Tana zuwa aka karɓe su. Sai emergency aka fara ba Nasirin taimakon gaggawa. Sai wajen asuba sannan suka samu numfashinta. Wata nurse ce ta fito daga ɗakin cikin damuwa. Alhaji Nura ya ce, yaya jikin nata? Cikin ɗan sakin fuska ta ce, ranka ya daɗe, da sauƙi sosai tunda mun samu numfashinta ya dawo. Amma a halin da ake ciki muna tunanin cikin da ke jikinta yana barazanar zubewa na tsawon wata 3. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai to menene ma musabbabin wannan abu? Me yasa ka Nasirin finkin cikin wannan halin? Alhaji Nura yake tambayar Basma. Ita dai shiru tana zara ido domin ta yi wa Nasirin alƙawari ba za ta gaya wa kowa wannan sirrin ba. Cikin wata iriyar murya Alhaji Nura ya ce, yanzu ya ake ciki, ya take ciki ita Nasirin ɗin? Eh, da sauƙi sosai, amma sai har yanzu bata farka ba, numfashinta dai ya dawo daidai. Ummi da ke gefe ta haɗa kai da gwiwa tana tunanin wannan al'amari me ya haɗa su haka, dukkanta yayi ko kuma dama akwai wata matsala tsakanin Nasirin da Imran ne ko kuma yaya. Wannan tunanin duka da shi suka kwana cikin ransu. Ƙarfe 9 na safe Alhaji Nura ya koma gida don ya sanarwa da Umma komai abin da ke faruwa. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta
Piano on the beat.